الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta yi daidai da ranar 8 ga watan Ramadan, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 8 ga watan 3, 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowace rana na wannan wata, wanda muna tafsiri a cikin Suratul Anfal tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah, wanda wannan ne zai zama majalisi na 8 a cikin wannan wata, shine kuma majalisi na 22 a cikin sura. Da izinin Allah za mu tashi aya ta 55. Kafin nan akwai tambayoyi da 'yan uwa suka aiko. Tambaya ta farko, suna tambaya akan abin da ya shafi i'tikafi. Jiya an yi sanarwa akan cewa wanda yake da buƙatar shiga i'tikafi ya rubuta sunansa. Ana son a yi tsari, akwai adadin mutanen da za a ɗauka, saboda in an bar ƙofar a buɗe mutane sukan iya yin yawa kuma har a rasa yadda za a yi a kula da su. Akwai iya adadin mutane da aka ware za a ɗauka su yi itikafi a wannan masallaci. Da mutane su fara rubuta sunansu kafin lokacin shiga itikafin ya yi, wanda su ne goman ƙarshe. To sai yan uwa suke tambaya akan menene itikafi. Wasu na buƙatar a yi musu ƙarin bayani akan abin da ake cewa itikafi. Wasu ba su san shi ba, wasu kuma suna jin shi amma ba su san hukunce-hukuncensa ba. To kasancewar magana akan itikafi tana da faɗi, za mu yi ƙoƙari mu taƙaita bayanin don kar ya cinye mana lokacin tafsirin. Idan aka ce itikafi a lugar Larabci, shine wato mutum ya tsare kansa, luzumul muslim al-mumayyiz masjidan li ta'ati Allah azza wa jalla. Musulmi da yake mumayyizi ya luzumci masallaci domin ibada, kuma yayi hakan a matsayin da'a da biyayya ga Allah. Ma'ana ya tare a masallaci, ya dawo masallaci da zama, yana karatun Qur'ani, yana zikiri, yana salloli da nafilfili da sauransu, iya adadin kwanakin da ya ɗibar wa kansa. Wannan shi ake cewa itikafi. Hukuncinsa sunna ne, sunna ne, ba wajibi ba ne, sunna ne, neman kusanci ne zuwa ga Allah. Alqur'ani Allah ya ce: an tahira baiti lit-ta'ifina wal-akifina war-ruk'i sujud. Ku tsarkake gidana ko ɗakina ga masu ɗawafi da masu itikafi da masu ruku'i da sajada. Suratul Baqara, Allah yake gaya wa Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail. Wannan aya dalili ce da yake nuna shar'antuwar itikafi. Allah ya ce kuma: wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Kada ku yi mu'amalar aure da matanku alhali ku kuna itikafi a masallaci. Wannan ya nuna cewa itikafi sunna ne. Aisha ta ce manzon Allah ya kasance yana yin itikafin goman ƙarshe har Allah ya karɓe shi. Yana yin itikafin goman ƙarshe har Allah ya karɓe shi. Shi yasa malamai suke ijma'i akan shar'antuwar itikafi, kuma cewa sunna ne, ba wajibi ba ne, sunna ne. Baya wajaba akan mutum sai in shi ya wajabta wa kansa ta hanyar bakance. Idan ka wajabta wa kanka, kai bakance, kai alkawari: Allah, in ka biya mu buƙata ta kaza, na yi alkawari zan yi itikafi kwana kaza. To yanzu ya zama dole a kanka, saboda kai ka lazimta wa kanka. In ba haka ba, to itikafi sunna ne. To.
Da wayannan dalilai aka samu tabbatuwar itikafi a Qur'ani da sunna da kuma ijma'i. Sai dai shi wannan itikafin yana da sharuɗa da ake so mutum ya cika kafin itikafin sai ya inganta. Sharaɗin farko, ya zama wanda zai yi itikafin musulmi ne, musulmi ne mumayyizi mai hankali, musulmi mumayyizi mai hankali. Kafiri baya itikafi, itikafi baya inganta daga kafiri ko mahaukaci ko yaro ƙarami wanda ba mumayyizi ba. Amma yaro ƙarami mumayyizi zai iya yi, sannan kuma mace ma za ta iya yi. Don cikin tambayoyin suna tambaya har da mace tana iya yin itikafi. Mace ma tana iya yin itikafi, matuƙar yin itikafin nata ba zai kawo wata matsala a gidan aurenta ba, ba zai sa mijinta ko 'ya'yanta su shiga cikin wani matsala. Don tsayawa a gidanta ta kula da 'ya'yanta, ta kula da mijinta ya fi muhimmanci, wannan wajibi ne, fiye da ta zo ta yi itikafi a masallaci. Amma idan za ta iya yin itikafin, tunda in za ta yi itikafi dole za ta baro gidanta, kuma ya zama in ta baro gidan nata akwai wanda zai kula da abubuwan da ake buƙata a can, kuma an yi da izinin mijinta, mijinta ya yarda, nan babu matsala. Kuma ya zama an amintu daga fitina a inda za ta yi itikafi. Kaga mace ma tana iya yin itikafi. Sharaɗin farko ya zama dai wanda zai yi itikafin musulmi ne mumayyizi mai hankali, namiji ne ko mace. Na biyu, sharaɗinsa na biyu niyya, saboda innamal a'malu binniyat. Mutum zai kulle niyyar lazimtar gurin da yake itikafi, shine masallacin da yake itikafi, zai kulle niyyar lazimtar wannan gurin, ba zai bar gurin ba sai lokacin da adadin kwanakin da ya ɗibar wa kansa suka cika, kuma zai yi haka don neman kusanci zuwa ga Allah. Wannan shine sharadi na biyu. Sharadi na uku, ya itikafin kuma ya zama a masallaci za a yi shi. Allah ce wa antum akifuna fil masajid. Masu sa sharadin sai masallaci uku, masallacin Makka ko Madina ko masallacin Masjidul Aqsa, wannan magana ce marjuha wadda an rinjaye ta. Haka kana iya yin itikafi a kowane masallaci. Sharadi na huɗu, masallacin da za a yi itikafin ya zama ana sallar jam'i a cikinsa guda biyar a wuni. Akwai masallatan da za ka samu 'yan kasuwa ne, ba a sallah azhar ko la'asar, sai dai magriba, isha'i da asuba. Akwai kuma masallatan da ba a asuba a cikinsu, iyakacin sallar sai dai kawai a yi azhar da la'asar da magriba da isha'i, amma ba a asuba. Har nan garin nan akwai ire-irensu. Nan garin akwai masallacin da ba a kowace sallah a ciki sai juma'a. Kaga ba za ka je wannan masallacin ka ce za ka yi itikafi, tunda ba a sallar farilla a cikinsa in dai ba sallar juma'a ba. To irin wannan masallacin duka ba a itikafi a cikinsu, saboda me? Saboda ba za ka samu sallar jam'i ba. Shi kuma sallar jam'i farilla ne, wato farilla ne a wajen wasu malamai, fardu kifaya ne kuma a wajen wasu malamai, sunna ce mu'akkada a wajen wasu malamai. Kaga koma menene, sakaci da shi kuskure ne, sakaci da sallar jam'i kuskure ne. Amma in mace ce ba laifi, tana iya itikafi a masallacin da ba a sallar jam'i, saboda sallar jam'i ga mace ba wajibi ba ne. Zaka ita tana iya itikafi a masallacin da ba a sallar jam'i biyar a cikinsa. Wannan babu matsala akan wannan. Abin da aka fi so, masallacin da za a itikafi a cikinsa ya zama masallaci ne da ake sallar juma'a. Duk da wannan ba sharadi ba ne, amma ana son ya zama masallaci ne da ake sallar juma'a, musamman in kwanakin da ka ɗibar wa kanka wanda za ka yi itikafi a cikinsu akwai ranar juma'a a ciki. To akwai buƙatar ka yi itikafin a masallacin da ake sallar juma'a, don ba a son ka fitar ga masallacin ka tafi wani wurin, wanda yin hakan yana rushewa mutum itikafinsa. Sharaɗi na biyar, ya zama wanda zai yi itikafin ya tsarkaka daga hadasi babba. Wanda yake tare da janaba dole ya fita ya je yi wankan janaba sannan ya dawo. Idan mace ce tana cikin itikafi jinin al'ada ya zo mata ko haihuwa, jinin haihuwa, to ita ma dole za ta yanke itikafin, itikafin ya yanke, saboda ba za ta zauna a masallaci da wannan jinin ba. Shi ma mai janaba ba zai zauna a masallaci da wannan janabar ba, dole ya fita yi wanka sannan ya dawo. Misali idan mutum ya yi mafarki yana itikafi, to ga dole in ya farka abu na farko da zai fara ya fita waje yi wankan janaba sannan ya dawo. To wannan su ne sharuɗa.
Wannan su ne kaɗan daga cikin sharuɗan itikafi. Wasu na sa sharaɗin azumi, amma azumi ba sharaɗi ba ne. Kana yin itikafi ko da ba tare da azumi ba, ko da ba a cikin watan azumi ba, musamman idan mutum ya yi bakancan haka. Tazarar lokaci da ake so mutum ya ɗiba yana yin itikafi, menene mafi kankanta? Wasu daga cikin malamai suka ce mafi kankantar kwanakin itikafi a samu kwana da yini. Wasu malamai sun sa wannan tazarar lokacin, amma magana mafi ƙarfin itikafi ba ya da mudda iyakantacciya. In minti 10 ka yi a cikin masallaci da niyyar itikafi, suka ce itikafin ka yayi. Amma mustahabbi ne, abinda aka fi so kuma abinda ya fi falala, ya zama akalla za ka yi yini da kwana. Akalla a ce za ka yi wuni da kwana, za ka kwana ka wuni a masallaci. Wannan shi ne ya fi zama afdal. Amma da a ce za ka shigo da niyyar itikafi, ka yi minti 20, minti 30 da niyyar itikafi, itikafin ka yayi. Wannan shine magana mafi ƙarfi. Sannan itikafi ya fi falala a kwanakai guda 10 na ƙarshen Ramadan, duk da ana iya yi a wasu kwanakai wanda ba 10 ba na ƙarshe, amma yin su a kwanakai guda 10 na ƙarshen watan Ramadan ya fi falala. Shi yasa kake ganin mutane suna yawaita yin sa a wayannan kwanaki, saboda wadancan hadisi na Aisha da muka karanta. Wanda ya niyyar zai shiga itikafin goman ƙarshe, zai shiga itikafi goman ƙarshe, to asuba ta ranar 21, a kaddara ranar yau ranar 21 ne ga watan Ramadan, to asuban yau za ka shiga da asuba a masallacin da za ka yi itikafi, za ka yi asuba a nan, za ka yi sallar asuba, a yi asuba da kai, sai ka shiga itikafi, sai ka shiga itikafi. Wannan shine a nan za ka yi sallar asuba, sai ka shiga itikafi. Daga nan sai a ranar da aka ce an ga wata, ana cewa an ga wata, to da magariban nan shikenan sai ka fito daga itikafi. To ka yi itikafin goman ƙarshe, asuba ta ranar 21. Sannan in aka ce an ga wata, to da wannan asuba ɗin, abin da wannan magariba ɗin, bayan magariba an ga wata, to shikenan sai mutum ya fita daga itikafi, sai dawo gida da cikin wannan daren a yi shirye-shiryen sallah. Akwai abubuwa na mustahabbai da itikafi aka mustahabbantar da su game da wanda zai yi ibada ta itikafi. Mai itikafi so ake ya keɓance da ubangijinsa kawai, ba wani abin da zai sai bautar Allah, ya yanke duk wata alaƙa da sauran mutane. Duk da mustahabbi ne, abin da aka fi so ga mai itikafi shine killace kansa yana mai ganawa da ubangijinsa, yawaita yin sallah, zikiri, addu'a, karatun Qur'ani, tuba, istighfari da sauran ayyukan da'a da karatun Qur'ani da sauransu. Wannan shi aka fi so, wannan mustahabbi ne ga mai itikafi, yawan karatun Qur'ani, yawan nafilfili da sauransu. Abu na biyu, abubuwan da suke halatta yayi. Duk da an ce waɗannan abubuwa su ake so, in ka shiga masallaci da niyyar itikafi, to ba WhatsApp za a yi ta yi ba, ko a yi ta shiga internet a yi ta kalle-kalle, ko ka ɗauko littattafai kun ana buɗe majalisi na ilimi ana karatu ana karantarwa. Ba wannan ba ne. Abinda ake so yawan karatun Qur'ani, abubuwan da yake ibada ne shi ake so, salatin manzon Allah, karatun Qur'ani, addu'a, tuba, istighfari, nafilfili da sauransu. Amma yana halatta mutum ya fita daga masallacin saboda abin da babu makawa sai an fita, kamar saboda abinci da abin sha. In ba wanda zai kawo masa abinci da abin sha, zai iya fita ya nemi abinci ya ci ya dawo. Haka idan wata buƙata ta kama shi ta ɗan adam, kamar bawali ko bayan gida, zai iya fita daga masallaci ya je ya biya bukatarsa. Ko arwalansa ta warware yana son ya sabanta arwalla, kaga zai iya fita daga masallacin. Haka janaba ta kama shi, zai iya fita domin wankan janaba. Kuma zai iya hira da mutane a cikin abubuwa da suke hira ce mai fa'ida, mai amfani, ba hiran banza ba, a wata hira mai amfani, mai muhimmanci. Zai iya ne tambayar halin mutane, ya kuke, ya kaza, kuna lafiya. Zai iya bincikar halin mutane wanda suka zo wurin sai tambaye su, ya kuke, ya gida, ya mu'amala kaza, in yaron shi ya zo, ya kasuwa take gudana, ya tambaye shi. A da dama babu wata matsala, hira dai wadda take mai amfani, wasu tambayoyi da zai yi ko a yi masa masu amfani. Ana buƙatar wani abu a sani daga wajen shi wanda in ba shi ya bayani ba ba za a sani ba, ana iya zuwa wurin shi a tambaye shi ya bayani.
Wani abu ne ake nema, yana wuri kaza, ku je yana wuri kaza. Wasu takardu ne ba wanda zai iya bayani akan inda suke sai shi, a zo a tambaye shi. Da wani abin da yake ya zama dole, in dai ba shi ba to ba yadda za a yi, kuma in ba a yi wannan abun ba za a iya samun wata matsala, ana iya zuwa a tambaye shi ya bayani, babu matsala, ba matsala akan wannan. Amma hirar da ba ta da amfani, a zauna ana ta hirar siyasa ko a zauna ana ta hirar wasu abubuwa na rayuwa, ana wasa, ana raha, ana dariya cikin abin da ba wani larura, to wannan yana rushe itikafi, yana lalata itikafi. Yana halatta masu wato ga mai itikafi iyalinsa su kawo masa ziyara, ya gaisa da su, su ɗan yi hira na wani lokaci, har ma ya raka su, har ma ya fita wajen masallaci ya raka su. Manzo Allah matarsa ta taɓa zuwa gurinsa Safiya, ta kawo masa ziyara har ya mata rakiya. Wannan abubuwa duka suna halatta ga mai itikafi. Abu na ƙarshe da za mu rufe, fita daga masallaci yana lalata wa mutum itikafi. Abubuwa da suke lalata itikafi su ne zan lissafa. Abu na farko, fita daga masallaci ba tare da wata buƙata ba, da gangan kawai mutum ya fita daga wasu masallaci, to wannan yana lalata masa itikafi. Ko da ko fitar kaɗan ce, ya ɗan fita kaɗan, ya ɗan leka nan, ya duba hanyar mota, ya duba gabas, ya duba yamma, sai ya dawo, to itikafin ya rushe. Ina ba za fahimta, itikafin ya rushe. Sai fa idan wata buƙata ce ta fidda shi, amma ba wata buƙata sai mutum ya fita, to ya lalata itikafinsa. Abu na biyu, saduwar aure. Idan mutum ya saduwar aure da daddare, ko da ba cikin masallaci ba ne, ko da wajen masallacin ne, itikafinsa ya lalace. Haka mutumin da zai yi inzalin mani, ya yi istimna'i, ya fitar da mani da gangan, ba ta hanyar mafarki ba ko ta hanyar taɓa jikin mace, shi ma wannan itikafinsa ya lalace. Abu na uku, gushewar hankali. Mutumin da yake cikin itikafi hankalinsa ya gushe, shi ma itikafinsa ya gushe ta hanyar wani abun maye da ya sha, ko kuma wani abu na rashin lafiya da ya same shi, ya suma, ya fita daga hayyacinsa, to shi ma wannan itikafinsa ya lalace. Haka matar da tana cikin itikafi sai jinin al'ada ya zo mata, ita ma itikafinta ya yanke. Haka mutumin da ya ridda, shine abu na biyar. Mutum yana cikin itikafi sai ya ridda, shi ma itikafinsa ya rushe. Wani abin da zan iya faɗa kenan a gurguje game da abin da ya shafi itikafi. Sauran bayanai mun yi su a gurere da yawa cikin karatuttuka da dama. Idan mutum ya ci gaba da neman bayani daga wajen malamai, zai samu ƙarin bayanin abin da yake nema wanda ba mu bayyana ba. Za mu tashi aya ta 55. Akwai ayoyin tambayoyi guda biyu da suka rage, amma ba za mu amsa su ba sai gobe in Allah ya kai mu insha Allah. Da haka za mu shiga cikin tafsiri don mun cinye lokaci. Za mu tashi aya ta 55, faɗin Allah ta'ala: inna sharrar dawabi
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون.
Allah ta'ala ya ce: inna sharrar dawabi inda Allah alladhina kafaru fahum la yu'minun. Malam Allah ya shiga su da rahama ya ce: wa fima ya'ti, a cikin abin da zai zo, darsun an-nizam al-islami lil harbi was-salmi wal jihad wal infaq fi sabilillah. Darasi ne Allah zai ba mu a cikin wayannan ayoyin da za su zo game da tsarin musulunci na abin da ya shafi yaƙi da zaman lafiya in ana zaune lafiya, da kuma tsare-tsaren yadda za a rayu in ana cikin zaman yaƙi ko cikin zaman lafiya, da kuma tsare-tsaren jihadi da tsare-tsaren infaki fi sabilillah, ciyar da dukiya a cikin hanyar Allah, wa fil uhudi wal mawasiq, haka abin da ya shafi alƙawarra da kuma manya-manyan alƙawarra da ake kullawa, wa alaqatid dami wal jinsi, da kuma abin da ya shafi alaƙar jini da alaƙar jinsi, wal ard, da alaƙar ƙasa, abin da ya shafi ƙasa, mallakar ƙasa da sauransu, wa alaqatil aqida, da alaƙoƙin aqida, wa bayanu anna al-jihad farida, da kuma bayanin cewa lallai shi jihadi farilla ne, wajibi ne. Idan sharuɗansa sun cika to wajibi ne a yi shi. Yajibu an yasta'idda laha almuslimuna bi qadri taqa, wajibi ne musulmai su yi tattali, su yi shiri domin jihadi da gwargwadon abin da suke iyawa. Wa yatruku al-baqi lillah, sauran abin da ya rage wanda ba sa iyawa sai su bar wa Allah. Wa anna salma huwa al-asl wal qa'ida, kuma zaman lafiya shine abin da yake asali kuma shine ka'ida a musulunci. Wa amma al-harbu, amma abin da ya shafi yaƙi, fa halatun tari'a, ita wani hali ne mai kamawa, kamawa take yi a yaƙi.
Amma musulunci ba addinin ta'addanci ba ne, ba addinin yaƙi ba ne, kamawa take yi. Asali musulunci ya zo don ya tabbatar da zaman lafiya, amma idan ta kama a yi yaƙin, sharuɗansa sun cika, to za a yi shi, wajibi ne a yi shi. Lidaf'il batili wa isbatil haqqi, kuma akan yi jihadin ne domin tunkuɗe ƙarya da ɓanna da kuma tabbatar da gaskiya. Yace qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce inna sharra dawabi inda Allah alladhina kafaru fa hum la yu'minun. Lallai mafi sharrin dabbobi a wajen Allah su ne waɗanda suka kafirta kuma su ba sa yin imani. Sai zama dangantakar ta da ayoyin da suka gabata a lokacin da Allah subhanahu wataala ya sifata dukkanin kafirai, sauran kafirai gaba ɗaya, Allah ta'ala ya sifata su da faɗin sa wa kullun kanu zalimin, kuma dukkaninsu su kafiran sun kasance azzalumai. To a nan sai Allah ya kaɗaita wani sashi daga cikin kafiran da wata maziyya, wani abu da suka bambanta da shi daga sauran kafiran ta ɓangaren sharri da inadi. Ya ce inna sharrar dawabi inda Allah allazina kafaru, lalle mafiya sharrin dabbobi a wajen Allah su ne waɗanda suka kafirta. Lafazin addawab jam'u dabba ne, wa hiya kullu ma yadubbu ala al-ard, wanda shine dukkan abin da yake tattakawa a ban kasa. Allah ta'ala ya ce wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in wa minhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlaini wa minhum man yamshi ala arba. Allah shine wanda ya halicci kowace dabba, shine ya halicci kowace dabba daga ruwa. Daga cikin dabbobin akwai mai tafiya da cikinta kamar maciji. Wa minhum man yamshi ala rijlaini, daga cikin dabbobin akwai masu tafiya da kafa biyu kamar dan adam da kaji da sauransu. Wa minhum man yamshi ala arba, daga cikin su kuma akwai wanda yake tafiya akan kafafuwa guda huɗu, akwai kuma masu kafafuwa sama da huɗu. Shi yasa mai littafin Aljamal yake cewa wa itlaqu dabba ala al-insani itlaqun haqiqi, itlaqin dabba da aka yi akan dan adam wannan itlaqi ne na haƙiƙa, ba majazi ba ne. Yace lima zakaruhu fi kutubil lugha, saboda abin da suka ambato a cikin littattafan lugha, min annaha tutlaqu ala kulli haywanin walau adamiyyan, cewa ana yin itlaqin kalmar dabba akan kowane halitta, akan kowane halitta, kowace dabba, ko da dan adam ne. Sai zama ma'anarsa wato inna sharra ma yadubu ala al-ardi inda Allah, mafi sharrin abin da yake tattaki a ban ƙasa a wajen Allah, da aka ce inda Allah ai fi hukmihi wa qada'ihi, a cikin hukuncin Allah da kuma hukuntawarsa, mafiya sharrin masu tattaki a ban ƙasa allazina kafaru, su ne waɗanda suka kafirta, ai allazina asarru ala al-kufri wa lajju fihi, su ne waɗanda suka doge akan kafirci, suka dage a kansa. Allah subhanahu wataala ya sifata su cewa su ne mafiya sharrin dabba, domin wato mafi sharrin mutane, wato aka nuna cewa su ne mafi sharrin dabba ba mafi sharrin mutane ba. Da Allah ya tashi sifatawa sai ce inna sharrar dawabi, bai ce inna sharran nasi ba, mafiya sharrin mutane, sai ce mafi sharrin dabbobi. Suka ce domin ya yi ishara zuwa ga cewa su wa'innan ma an kawar da su, sun fita daga abin da ɗan adam yake ƙawatuwa da shi har a kira shi ɗan adam, na hankali da kuma tadabburi a cikin al'amurra. Abin da ya bambanta ɗan adam da dabba shine hankali da amfani da hankalinsa da kuma yin tadabburi da tasarrufi irin wanda ya dace, wanda dabba ita ba ta yin wannan. To don a nuna cewa su wa'annan sun ma fita daga, wato sun fita daga cikin abin da yake wa ɗan adam kwalliya har ya bambanta shi da sauran dabbobi, wanda shine hankali da tadabburi. To sun fita daga wannan nau'in, sun zamo kamar dabba. Domin lafazin addawa duk da ana itlaƙin sa akan mutane, amma a duk lokacin da aka yi itlaƙin sa akan mutane to yana ɗora wata inuwa ne keɓantacciya wadda take sanya hankula su yi wani tunani dangance da wannan, zuwa ga cewa waɗannan da aka sifata su da dabba, aka yi itlaƙin wannan lafazin a kansu, sun fi kusanci da dabba fiye da kusancinsu da 'yan adam. A duk lokacin da aka ce wa ɗan adam dabba, ba laifi ba ne, dabban ne, dan kana iya ja masa aya Ka ce Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi, kana iya ja masa ayar da muka karanta ɗazu. Amma a duk lokacin da aka yi idlaƙin kalmar dabba akan ɗan adam, to kamar ana ishara ne zuwa ga cewa ya fi kusa da dabba fiye da kusancinsa zuwa ga me? Zuwa ga 'yan adam. To a lokacin da Allah ya siffata su da dabba, ya ce inna sharrar dawabi, aka nuna cewa su ne mafi sharrin dabba. To wannan an yi haka ne don a ƙara tawbihi a kansu, domin su ba dabbar ba ne kaɗai, a'a, sun fi dabba sharri. Me yasa aka sifata su da dabbobi? Saboda ita da'awa ta musulunci ta fi bayyana fiye da da'awar kowane addini da yake ban ƙasa. Duk wani addini da Allah ya aiko annabawa da shi, addinin ya zo da hujjoji da za a gamsu cewa wannan addinin daga Allah ne. Amma hujjojin da addinin musulunci ya zo da shi wanda za su gamsar da mutane ya fi hujjojin da kowane addini ya zo da su. Da zaran ka kalli musulunci lokaci guda, inda kana da hankali kuma ka tsaya ka yi tunani da hankalinka, za ka gamsu cewa addini ne daga wajen Allah. Da kuma mu'ujizojin da aka ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu'ujizozi ne da suke bayyane a haskake a fili da yake nuna gaskiyar manzancinsa. To amma kuma duk da haka sai suka kafirce wa musulunci, su wa'annan kafirai na Qurayshawa. Wannan ya nuna kaga ashe ba su da tunani mai kyau, tunaninsu ya fi kusa da tunani irin na dabba. Saboda dalilai da suke tabbatar da gaskiyar musulunci dalilai ne na hankali bayan na shari'a. Ma'ana dalilan hankali kaɗai sun isa su gamsar da kai game da gaskiyar musulunci ko da ba a kawo maka dalilan shari'a ba. To balantana kuma bayan dalilai na hankalin kuma ga dalilai na shari'a da za su ƙara gamsar da kai. To duk wanda zai jayayya da musulunci ya ce bai yarda da shi ba, to yayi kama da wanda bai da hankali, yayi kama da wanda bai da cikakken hankali. To dan a fa'idantar da cewa su ba sa daga cikin mafi sharrin 'yan adam, a'a, so ake a nuna su suna daga cikin mafi sharrin dabbobi. Domin wato a cikin dabbobi ma akwai dabbobin da suke da amfani ga mutane. A cikin dabbobi akwai dabbobin da suke da amfani ga mutane, akwai dabbobin da suke amfanar mutane, amma su wannan ba wani alkhairi tare da su, ba wani alkhairi tare da su, kuma ba sa amfanar da waninsu sai dai su cutar da shi. Saboda tsananin ta'assubancin su ga jinsin su, sai suka juya suka dawo suna kiyayya da sauran mutane, suna kiyayya da sauran mutane saboda ta'assubanci. To sai zama su ne mafiya sharrin dabba a ban ƙasa, saboda dabba ma ta fi su hankali. Allah ta'ala ya ce inna sharrar dawabi inda Allah summul bukum alladhina la yaqilun walau alima Allah fihim khairan la asma'ahum walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun. A cikin wannan surar da muke karatu, aya ta 22 zuwa aya ta 23, Allah ya ce inna sharrar dawabi inda Allah, lalle mafi sharrin dabbobi a wajen Allah, as-summul bukum alladhina la yaqilun, su ne kurame bebaye wanda ba sa hankalta, ba sa tare da hankali. Walau alima Allah fihim khairan la asma'ahum, inda Allah ya san akwai wani alkhairi tare da su, to da ya jiyar da su, mana da ya fahimtar da su gaskiya. Walau asma'ahum, inda ma ya fahimtar da su din sun gane, la tawallau, to da sun juya baya, wa hum mu'riduna, suna masu bijirewa, dan sun gane gaskiyar sun fahimce ta, ba su shirya karbanta ba ne, saboda ta'assubanci da hasada. Allah ta'ala ya faɗa a suratul A'raf ya ce wa laqad zara'na li jahannama kaseeran min al-jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami, sai ce bal hum adall ulaika humul ghafilun. Ce haƙiƙa mun halitta wa jahannama da yawa daga cikin aljanu da mutane. Wa'annan aljanu da mutanen suna da zukata amma ba sa fahimta da su, kuma suna da idanuwa amma ba sa gani gani na basira da idanuwa, kuma suna da kunnuwa amma ba sa ji ji irin na basira da kunnuwa. Ula'ika, kaga wa'incan, kal an'ami, kamar dabbobi haka suke. Sai Allah ya ce bal hum adall, ya ce su sun fi dabba ma bacewa. Bal hum adallu, sun zamo sharrar dawa, su ne mafiya sharri daga dabba, su ne mafi sharri a cikin dabbobi. Da aka bal hum adall ula'ika humul ghafilun. Allah ya ce wa'incan su ne gafalallu wanda suka rabkana daga bin Allah da manzansa. A cikin suratul Furqan Allah ya ce am tahsabu anna aktsarahum yasma'una aw yaqilun in hum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. Yace am tahsabu anna aktsarahum yasma'una aw yaqilun, ko kana tsammanin cewa lalle yawancinsu suna ji ko suna hankalta? Wannan shine tsammanin ka? In hum illa kal an'ami, su ba su zamo ba face kamar dabbobi, dabbobi irin na gida. Ka san sun fi na daji ma wauta. Dabbar gida ta fi ta daji wauta. Shi yasa ake cewa Allah wadar naka ya lalace, wai raƙuman daji ya ga na gida ana loda masa kaya. Allah wadaran naka ya lalace. Shi gani yake in shi ne ai ba zai yadda a loda masa kaya ba, saboda yana gani ya fi na gida wayo. To dabbar gida ta fi ta daji wauta. Tana kallo ana yanka uwarta amma ba za ta gudu ba, da sauran abubuwa na wauta da take da shi. To sai Allah ya ce kamar dabbobin gida haka suke. Sai ce kuma bal hum adallu sabila, kai bal sun fi dabbobin gida bacewa daga hanya madaidaiciya. To wannan bacewar tasu duka tana da alaƙa ne da kafircewarsu da suka yi da kuma tsananin ta'assubanci da ƙiyayya da hasada da suke wa manzon Allah, wanda yasa suka ƙi karɓan gaskiya bayan ta bayyana. To gaskiyar da musulunci ya zo da ita a bayyana take, a haskake take, gaskiya ce da duk mai hankali idan ya gani zai karɓa hannu biyu saboda alkhairan da musulunci ya zo da shi. Amma su kasancewarsu sun fi dabba bacewa, su ne mafiya sharrin dabba a ban ƙasa, sai ba a samu haka daga gare su ba. Allah ta'ala ya ce inna sharrar dawabi inda Allah alladhina kafaru, sai ce fahum la yu'minun. Daka su ba sa yin imani. Da ya ce fahum la yu'minun, wannan tazyil ne ji'a bihi ala wajhi al-i'tiradi bil bayan, an zo da shi ne kamar habaici ake yi musu. Ay annahum bisababi israrihim ala al-kufr, saboda dogewansu akan kafirci, sara al-imanu ba'idan anhum, imani sai ya zamo yayi nesa daga gare su. Daka fahum la yu'minun. Wa annahum sawa'un unziru am lam yunzaru, duka ɗaya ne, an musu gargaɗi ko ba a musu gargaɗi ba, su ba za su taɓa yin imani ba. Wa hum mustamirruna fi dhalali wal inad, mutane ne masu shuɗewa akan batansu da kuma kangaransu. Fa'idar wannan jumla ta fahum la yu'minun, bayan an ambaci abin da aka ambata a baya, dan a bayyana cewa wato mafiya sharrin dabba su ne wanda suka kafurta sannan kuma suka doge akan kafurcinsu har zuwa mutuwarsu. Ina fata fahimta. Amma ashe da a ce mutum zai dawo daga baya ya karɓi musulunci, to kaga yayi mai ya fita daga cikin wannan halitta mafi sharri. Amma inna sharrar dawabi inda Allah alladhina kafaru sanan fahum la yu'minu, suka ci gaba da rayuwa har mutuwa ba su yi imani ba. Ashe inda za su dawo su yi imani daga baya, to za su fita daga cikin wannan sharrin, za su fita daga kasancewansu mafiya sharrin halitta, mafiya sharrin dabbobi. To shine fa'idar kawo fahum la yu'minu, dan kar ka nuna koda sun tuba suna nan tare da wannan sharrin. In sun tuba sun dawo musulunci kafin su mutu, to kaga shikenan sun fita daga wannan sharrin. Sannan sai Allah subhanahu wataala ya ambaci wata sifa daga cikin sifofinsu, ya ce subhanahu wataala:
الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون.
Allah ta'ala ya ce alladhina ahadta minhum thumma yanquduna ahdahum fi kulli marratin wa hum la yattaqun. Malan Allah ya ci kansa da rahama ya ce alladhina ahadta minhum alla yu'inu al-mushrikin, su ne wa'innan da kai alkawari da su, kai yarjejeniya, ka karɓi alkawari daga gare su. Alkawarin shine Allah yu'inul mushrikin, kada su taimaki mushrikai. Mushrikai din kuma wa hum Banu Quraiza, ko kuma waɗanda kai wannan alkawarin da su, wa hum Banu Quraiza, su ne Yahudawan Banu Quraiza, min Yahudi Madina, wanda suna daga cikin Yahudawan Madina, suna daga cikin Yahudawa a Madina. Manzo Allah lokacin da ya hijira ya koma Madina, ya tara dukkan ɓangarorin Yahudawa guda uku da ake da su mafiya ƙarfi, Banu Nadir, Banu Qainuqa, Banu Quraiza. Sai alƙawarin zaman lafiya da su: za mu zauna lafiya, ba za mu bari a yaƙe ku ba, kuma kar ku taimaka ma wani da ya zo zai yaƙe mu. Suka ce sun yarda, aka yi wannan yarjejeniyar. To cikin Yahudawan da aka yi wannan yarjejeniyar da su har da Banu Quraiza.
Thumma yanquduna ahdahum fi kulli marratin, sannan sai suke warware alƙawurransu a kowane karo aka yi yarjejeniya da su sai sun karya. Ay ahadu fiha, wato abin nan, fi kulli marratin ahadu fiha, a kowane karo suka yi alƙawari a cikinsa to sai sun warware. A alu mushriki Makka bisilah, karon farko sun taimaki mushrikan Makka da makamai a lokacin da za su fito yaƙin Badar. Abu Sufyan ya aiko musu cewa ku aiko mana makamai, za mu je mu yaƙi musulmi da suke Madina. Sai suka taimaka wa Abu Jahali da makamai. Da manzon Allah ya samu labari, aka je aka tambaye su, wa qalu nasina al-ahda, sai suka ce ai mun manta alƙawarin da muka yi, mantuwa ce, la tu'akhidna bima nasina, kar ka kama mu da abin da muka yi na mantuwa, ai mantawa muka yi. Kaga sharrin ba Yahudi. Summa ahadahum fanakasu, sannan kuma sai ya sake yin wani alƙawari da su na biyu, shi ma dai suka ƙara warwarewa. Wa mala'uhum alaihi yawmal khandaqi, sannan suka taimakawa Qurayshawa, suka karkata wajensu, suka taimakawa goyawa Qurayshawa baya akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ran da aka yaƙin Khandaq. Yace wa hada, ya ce wa hakaza, to kuma haka suka yi ta yi. Lokacin da aka zo yaƙin Khandaq sai kuma suka goyi bayan Ahzab wanda suka yi kungiyoyi suka zo domin su yaƙi musulmi. Allah ya ce wa hum la yattaqun, kuma su ba sa kiyayewa, ay la yattaquna Allah fil ghadri, ba sa kiyaye dokokin Allah, ba sa jin tsoron Allah a wajen karya yarjejeniya. Faɗin Allah ta'ala da ya ce alladhina ahadta minhum, badal ne na daga al-mawsul na farko da muka gani, wanda shine faɗin Allah alladhina kafaru, inna sharra dawabi inda Allahi alladhina kafaru. To wannan alladhina ahadta ɗin nan badal ne na alladhina kafaru, ko ya zama atfu bayanin ne nashi. Ai inna sharra dawabi inda Allahi alladhina asarru ala al-kufri wa rasakhu fihi alladhina ahadta minhum. Mafiya sharrin dabbobi a wajen Allah su ne wanda suka doge akan kafirci, suka kafu a cikin kafirci, sannan su ne waɗannan kuma da kai alkawari da su, kai yarjejeniya da su. Ai allazina akhadta alaihim al-ahda, su da wanda ka riki alkawari a kansu, kai yarjejeniya da su ya kai manzon Allah. Wa akhadhu alayka al-ahda, su ma suka riki alkawari da kai cewa ba za su yaƙe ka ba, bi an yusalimuka wa tusalimahum, za su zauna da kai lafiya, kai ma ka zauna da su lafiya. Fala yuharibuka wala tuharibahum, su ba za su yaƙe ka ba, kai ma ba za ka yaƙe su ba. Haka kuka yarjejeniya. Summa yanquduna ahdahum fi kulli marratin, sannan kuma sai suke warware alƙawurransu a kowane karo, ma'ana suke warware alƙawurran da suka yi da kai a kowane karo. Wannan ma'tufun ne ala sila, an yi adafin sa ne akan sila ta mausul. Sai kuma adafin ya zo da summa wadda take fa'idantar da at-tarafi, suka ce lil izali bit tafawut shadid bainama akhadha alaihim min Uhud wa bainama taraddu fihi min nafsin laha wa istihanatin biha, dan a nuna tafawuti, bambanci, rata mai nisa mai tsanani da take tsakanin alkawarin da ya riƙa nasu yana kiyayewa da kuma su alkawarin da suka riƙa daga manzon Allah suna warwarewa, suna rena ko suna tozarta wannan alkawarin. Aka kuma zo da siga ta mudari'i, aka ce alladhina yanquduna, wadda take fa'idantar da alhal wal istiqbal, abin da yake faruwa a yanzu da abin da zai zo nan gaba, lidalalati ala ta'addudin naqdi wa tajaddudihi, dan ta yi nuni zuwa ga ƙididdiguwar warwarewar da kuma sabuntuwarsa. Ma'ana sun warware alkawarin ba ɗaya ba biyu ba, kuma nan gaba ma za su iya yi, saboda ɗabi'ansu ne warware alkawari. Ko yaushe suna nan cikin niyya, a kowane lokaci suka samu damar warware alkawarin za su warware. Ibn Atiyya a cikin tafsirinsa, juz'i na 2, shafi na 552, ya ce ajma al muta'awwiluna ala anna al-ayata nazalat fi Bani Quraiza. Malaman tafsiri sun yi ijma'i akan cewa ayar ta sauka ne akan Yahudawan Banu Quraiza. Yace wa hiya ba'du ta ummu kullu man ittasafa bi hadhihi sifa ila yawm al-qiyamah. Amma bayan su wannan ayar tana game dukkan wanda ya sifatu da wannan sifar ta warware alkawari har zuwa tashin kiyama. Al-ibratu bi umumi al-lafzi la bi khususi sabab. Ana lura da gamewar lafazi ne, ba wai akan wa ayar ta sauka ba. Sun yi ijma'i akan Banu Quraiza ta sauka, Amma kuma tana magana akan duk wanda zai yarjejeniya ya zo ya warware. Sun yi hujja da cewa ayar ta sauka ne akan Yahudawan Banu Quraiza saboda asar da aka samu daga Ibn Abbas radiyallahu anhuma, wanda ya ce hum Banu Quraiza, wa'annan da ake magana a cikin ayar su ne Banu Quraiza. Fa innahum naqalu ahda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sun warware alƙawari da suke wa manzon Allah, wa alu alaihi almushrikin bisilahi fi yawmi Badar, sun taimaki mushrikai da makamai akan manzon Allah a ranar yaƙin Badar. Sun maƙalu aqta'na, suka ce kuskurewa muka yi, mantawa muka yi. Fa ahadahum marratan ukhra, sai manzon Allah ya ƙara ƙulla wani alƙawari da su a karo na biyu. Fa naqaduhu aidan yawm al-khandaq, a ranar yaƙin Gwalalo shi ma kuma suka warware wannan alƙawari. Allah ya ce summa yanquduna ahdahum fi kulli marratin, sannan sai suke warware alƙawarinsu a kowane karo aka kulla shi da su. Wa hum la yattaqun, kuma su ba sa kiyayewa. Faɗin sa da ya ce wa hum la yattaqun, wannan fi mawdi'i halin ne min fa'il yanquduna, yana nan a mawdi'in hal ne, ay anna ha'ula'i alqawm da'abuhum naqdu al-uhud wal mawasiq fi kulli waqt, dabi'an su ne, al'adan su ne karya yarjejeniya da warware alƙawarra a kowane lokaci. Wa ma'a dhalika fa haluhum wa sha'nuhum annahum la yash'uruna khilal naqdihim lil Uhud bi ayyi taharrujin aw khajal. Sannan kuma tare da hakan halinsu da kuma sha'aninsu su ba sa jin wani tsoro, shine ma'ana ba sa kiyayewa, ba sa jin wani tsoro a ransu ko wata kumiya. Allah ya ce wa hum la yattaqun, ay fahaluhum wa sha'nuhum annahum la yash'uruna, ba sa ma ji a jikinsu khilala naqdihim lil Uhud, a lokacin da duk za su warware alkawari ba sa jin ayya kharaj, ba sa jin ayya taharruj, ba sa jin wani damuwa, au khajal, ba sa jin wata kumya. Da zaran dama ta samu to za su warware alkawari. Wannan shine ba Yahudi, wannan shine ba Yahudi, wannan shine ba Yahudi. In kaga ya riƙe alkawari to wata gajiya yake ci ƙarƙashin wannan alkawari. Amma da zaran ba wata gajiya da zai samu ko kuma ya ga gajiyar da tafi wannan, to zai karya wannan ya kulla wancan. Dan shi kawai enteransa ne kawai a gabansa. Maslahar ka bata dame shi ba, maslahar addinin ka bata dame shi ba, bal ma gane yake addinin naka yana kawo masa cikas a cikin al'amuransa. Saboda shi ba Yahude ya saba tara kuɗi ta hanyar riba. Musulunci ba yadda da riba ba, musulunci bai yadda da riba ba, riba a musulunci haramun ne. Shi kuma al'adar ba Yahude shine ya zauna yana kwance kuɗi su riƙa zuwa masa ta hanyar riba da sauransu. Babbar gabar ba Yahude da musulunci saboda musulunci bai yadda da riba ba. Wannan shi ce babbar gabar ba Yahude. Duk faɗan da Yahudawa suke da musulmi shine akan su ne na bankuna da sauransu. Musulunci yana faɗa da kuɗi da ruwa da sauran kuma abubuwa da yake zama karan tsaye ga maslahohinsu. Shi yasa suke yakar musulunci kuma suke yakar musulmin. A karo nawa za ku yi alkawari da su sai sun karya. In kaga ba su karya ba to amfanin su ne suka ga ya ci gaba da gudana, ko kuma ba su ga wani amfanin da ya fi wannan da suke samu a ƙarƙashin ku ba, to za su ci gaba da riƙe muku alkawari har zuwa lokacin da za su samu amfanin da ya fi wannan, ko kuma su daina samun amfanin, to za su karya wannan alkawari. Da haka suna aikata abin da suke aikatawa na munkarai ba tare da suna jin tsoro ba, ba tare da suna jin tsoron me zai biyo baya ba. Shi ba Yahudi akan kuɗi ba ruwa ruwan shi da me zai biyo baya, kuma baya jin kunya in dai akan kuɗi ne. Shi bai iya tuɓe zigidir in dai zai samu kuɗi, ma'ana shi kunya ba ta cikin lissafinsa in dai har za a samu kuɗi. Kai ne kake jin kunyar kar in saba mu wani ko in karya yarjejeniya in yi abin kunya ko in yi wani abu na rashin mutunci. Shi mutunci ba wani abu ba ne a wajen Bayahudi. Wannan shi yake nuna mana cewa duk mutanen da suka tattara wa'annan sifofin guda uku tare da su, al-kufru wa adam al-iman wal khiyana, duk mutanen da suka hada wa'annan sifofin guda uku, kafirci wa adam al-iman da kuma rashin imani, wal khiyana da kuma yaudara, warware alkawari, duk mutanen da suka hada wa'annan abubuwa guda uku, hum sharrud dawabi inda Allah. To wannan su ne mafiya sharrin dabba a wajen Allah. Fa hum sharrun min al-hamiri wal kilabi wa ghayriha. Gara jakuna, gara karnuka da su.
Karnuka da jakuna sun fi su alkhairi a wajen Allah. Li'anna alkhaira ma'dumun minhum, saboda su ba wani alkhairi tare da su. Wa sharru mutawaqqa'un fihi, sharri shine abin da ake tsammanin faruwarsa daga wajen su. Amma kare, wani kare yana da amfani tare da kai, jaki, wani jaki, jakuna suna da amfani tare da kai, ko ba ka ba? Jaki yana maka amfani, kare yana maka amfani a lokuta da yawa, amma su wannan babu wani amfani tare da su sai sharri. Sannan sai Allah ya bayyana abin da yake wajaba akan muminai a wajen su kuma, wato bayan Allah ya bayyana mana abin da yake wajaba akan muminai game da waɗanda suka warware alkawari, suka yi alkawari da muminai suka warware, sannan kuma wato sai Allah subhanahu wataala ya bayyana mana, ko kuma sai a cikin wannan ayar da malam zai karanta a yanzu, Allah subhanahu wataala zai bayyana mana abin da ya wajaba akan muminai game da masu warware alkawarra. A kowane karo aka kulla alkawari da su sai sun warware ba tare da jin kunya ba, ba tare da tunanin mai zai biyo baya ba. To menene wajibi da ya wajaba akan muminai akan su? Menene ya kamata muminai su yi musu in sun samu irin su? Sai Allah ya ce fa in ma tasqafannahum fil harbi
فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون.
Fa imma tasqafannahum fil harbi fasharrid bihim man khalfahum la'allahum yadhakkarun. Malan Allah ya ci kansa da rahama ya ce fa imma fihi idghamu nunin, fihi idghamu nuni an ash-shartiyya fi ma az-za'ida. Yace akwai idgamun nunun ta an, wanda an ɗin nan wato mun san cewa an ce shartiyya, wato sharadi take kafawa, an ce shartiyya. To ita kuma tana da nunun, alhamza ne da kuma nunun, akwai an, sannan akwai ma za'ida wadda take zuwa littauki. To sai aka shigar da nunun din cikin mimun, aka ce imma, aka ce fa imma. Kaga ba a ji nunun din ba, amma akwai nunun din, share ta ne aka yi. Fa imma tasqafannahum, ma'ana fa imma tasqafannahum, idan har ka same su, ai tajidannahum, idan har ka same su, su wa'annan masu warware alkawari, fil harbi, a cikin yaƙi, fa sharrid ai farriq, to ka rabe, bihim, daga gare su, man khalfahum, wanda yake bayan su, yake goya musu baya, yake yin hali irin nasu, minal muharibina, daga cikin mayaka. Ka kore waɗancan mayaƙan daga gare su, ka rabe su da su, bitankili bihim, ta hanyar azabtar da su, su wa'annan da suka warware alkawari, wal uquba, da kuma yi musu uquba. Idan waɗancan masu ƙoƙarin koyi da su sun gani, to kaga su ba za su yi ƙoƙarin warware nasu alkawari ba. La'allahum ay alladhina khalfahum, waɗancan da suke bayan su, wanda suke sa ido su ga waɗannan ya za su yi, me zai faru, sun warware alkawari, to me zai biyo baya, suna jira su gani. In sun ga abin da ya biyo baya din abu ne mai kyau, su ma su warware. To waɗannan da suke jira, waɗannan sun warware alkawarin su da kai manzan Allah, to waɗancan su ma kai alkawari da su, su kuma sun sa ido suna jira su ga waɗannan da suka warware alkawarin su bai zai biyo baya. In sun ga abin da ya biyo baya abu ne mai kyau, waɗannan sun yi nasara sun ji daɗi, su ma za su warware. Amma idan sun ga abin bai yi daɗi ba, waɗannan da suka warware abin bai yi daɗi ba, to su ba za su warware ba. To kaga ka raba waɗancan da waɗannan kenan. To idan ka kama su a wajen yaƙi, ka kama su a wajen yaƙi, to ka rabe su daga wanda suke bayan su na masu shirin yin aiki irin nasu, wanda shine warware alkawari, ta hanyar waɗannan da suka warware ka azabtar da su, a azabtar da su azabtarwa mai tsanani, la'allahum, saboda waɗancan da suke jira su ga me zai faru, allazina khalfahum kenan, wanda suke bayan su, yadhakkaru, su yi tintintini, ai yatta'izun, domin su wa'aztu da abin da suka gani akan wa'innan, domin gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Abinda wannan yake nunawa, wato na farko an buɗe wannan ayoyin da fa'u. Allah ya ce fa imma tasqafannahum fil harb. Wannan fa'un din ta zo na litartibi ma ba'daha ala ma qablaha. Faɗin sa tasqafannahum daga as-saqfu ne, bi ma'ana al-hizqu, bi ma'ana al-hizq fi idraki shay'i wa fi'lihi, hazaka wajen riskar abu Da kuma aiwatar da shi. Ar-Raghib al-Asfahani a cikin al-Mufradat ya ce yuqalu saqaftu kaza, akan ce saqaftu kaza idza adraktahu bi basrika li hizqin fi an-nazar, idan ka riski abun da ganinka saboda hazaka da kake da ita a wajen gani. Summa yatajawwazu fihi, sannan kuma sai ake amfani da shi ta fuskar majazi, fa yusta'malu fil idraki, sai ayi amfani da shi a wajen riska, wa in lam takun ma'ahu saqafa, ko da ko babu wannan saqafa din tare da shi. Sai zama ma'anansa fa in ma talqayanna ya rasulullahi ulaika al-kuffar, idan har ka haɗu da waɗancan kafirai ya kai manzon Allah. Wani kafirai? Allazina yanquduna al-ahda marratan ba'da marra, wanda suke warware alƙawari karo bayan karo. Wa tazfar bihim fi hali muharabatihim, ka ci nasara akan su a lokacin da kake yakar su, bi haisu la yakunu lahum ahadun ma'aka, ta yayin da ya kasance ba wani alƙawari tsakaninka da su, alƙawarin da kuka yi su suka warware ba kai ba. To idan ka kama su a wajen yaƙi, fa sharrid bihim man khalfahum, fa sharrid bihim, lafazin at-tashrid dan fa sharrid daga at-tashrid ne, shi kuma lafazin at-tashrid suka ce ibara ce an at-tafriqi ma'a al-ittirab, ibaratun an at-tafriqi ma'a al-ittirab, ibara ce game da at-tafriq, rabewa, ka rarraba abu, ka raba wani abu da wani abu, ma'a al-ittirab kuma tare da ittirabi. Ittirab kuma shine rashin natsuwa, wato rabewa cikin firgici da kuma abin nan cikin rabewa cikin firgici da tashin hankali. Kamar ku ji ƙaran wani ƙaran abu bam kamar bam, sai ku rabe wannan, wasu su yi nan, wasu su yi nan. Wanda shine at-tashrik. Ina ta fahimta. Wannan shi ake cewa at-tashrik. Yuqalu, akan ce da larabci sharrattu bani fulan, ai na watse iyalan wani. Ma'anansa qala'tuhum an mawatinihim wa tarattuhum anha, na kore su daga mazauninsu, hatta faraquha, har sai da suka rabe daga mazauninsu suka bar shi. Yasa wani mawaki yake cewa atufu fil abtahi, atufu fil abtahi ko atawwafu fil abtahi kulla yawmin makhafata ayu sharri da bi hakimu. Atawwafu fil abatihi, atawwafu fil abatihi kulla yawmin makhafata an yusharridani hakimu. Yake cewa nakan zazzagaya a cikin rafuffuka kowane yini, sai je samu wani rafi sai ya fake, ya laɓe, ya ɓoye, makhafata an yusharridani, an yusharrida bi hakimu, dan jin tsoron kada hakimu ya kore ni, ya rabe ni daga cikin mutane. Ma'ana saboda jin tsoron kada hakimu ya ji labari na ya kore ni. Hakimu ɗin nan wani mutum ne da Qurayshawa suka zaɓe shi a matsayin shi ne yake aikin hizba, shi yake aikin hisba, duk wani ɗan abin nan, duk wani wasu 'yan ta'adda da wasu 'yan iskan gari, to shi yake kamo su ana musu hukunci. Kamar 'yan hisba ne shi hakimu ɗin nan, kamar shi ne shugaban 'yan hisba na Ƙuraishawa. Duk wani matashi ko wani yaro da yake taruwa mutane hankali yake aikata shegantaka, to shi ake turawa ya kamo shi ya masa hukunci ko ya kore shi daga garin. To shi kuma wannan da yake magana ya aikata wata kasassaba ne, yana daga cikin masu aikata tsiyataku a gari. To shi ne yake cewa in safiya ta waye sai ita bin rafuffuka ina ɓoyewa don jin tsoron kada hakimu ya yi mai ya kama ni. Muhallu shahid makhafata an yusharrida bi hakimu, ma'ana kada ya rabi da ni daga gari na ya kore ni ya sa in bar gari. Sai zama ma'anansa innaka ya rasulullah idza ma adrakta fil harbi haula'i al-kafirin annaqidina lil Uhud, idan ka haɗu da waɗannan kafiran masu warware alƙawurra a wajen yaƙi, wa zafarta bihim, ka ci nasara a kansu, wanda su ne Banu Quraiza da wanda ya zagaye su, to faf'al bihim fi'lan min al-qatl wat tankil, ka aikata wani nau'i na kisa da azabtarwa a kansu, ya tafarraqu ma'ahu jam'u kulli naqidin lil ahd, duk wasu da suka yi taro suka haɗa kai da niyyar warware maka alƙawari, in sun gani za su rabu da waɗannan, za su rabe da su, ba za su yi koyi da su ba. Wa yafza'u minhu kullu man kana ala shakilati, duk wanda yake kan irin tsarin su, irin yanayin su na niyyar warware alkawari da kai, to wannan zai firgita ya tsorata, zai firgita ya tsorata. To wannan sai ya zamo abin da ake nufi da shi, wato shine dukkan wanda ya ji labari daga cikin mutanen Makka da wasunsu, to za su shiga taitayinsu, ba za su yi alkawari da kai su warware ba. Sai zama wannan ba'un din da aka ce fasharrid bihim, ba'u sababiyya ce, Faɗinsa man khalfahum maf'ul ne na sharrada. Abinda ake nufi da shi, wanda ake nufi da man khalfahum su ne kafiran Makka ko kuma sauran Yahudawa ko kuma kafiran Makka. Abinda ake nufi da shi kuffaru Makka wa ghayruhum min ad-dallin, da sauransu daga cikin batattu. Ay if'al bi Bani Quraiza ma yusharridu ghayrahum khawfan wa faza, ka aikata, ka aiwatar game da Banu Quraiza abin da zai kore wasunsu su shiga cikin firgici da tashin hankali. Ibn Ashur a cikin tafsirinsa At-Tahrir wa Tanwir, juz'i na 10, shafi na 50, yake cewa ma'ana faj'al masalan wa ibratan li ghayrihim min al-kuffar, ko faj'alhum masalan wa ibratan li ghayrihim min al-kuffar, kamar yadda Yahudawan Banu Quraiza da suka warware maka alkawari, ma yadda su su zama abin ɗaukan darasi, abin buga misali ga sauran kafirai, alladhina yataraqqabuna madha yajtani haula'i min naqdi ahdihim, wanda suke jira su ga wani amfani wa'annan za su samu bayan sun warware alkawari. Fa yaf'aluna misla fi'lihim, su ma su aikata irin abin da suka aikata. Wa li ajli hadha al-amr nakkala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi Quraiza hina hasarahum wa nazalu ala hukmi Sa'd bin Mu'az, fa hakama bi an tuqtala al-muqatilatu wa tusba zurriya. Ibn Ashur ya ce shi yasa ma manzon Allah yayi azaba mai tsanani akan Yahudawan Banu Quraiza lokacin da ya zagaye garin su, suka ce za su sauko akan hukuncin Sa'ad bin Mu'az. Da suka sauko akan hukuncin Sa'ad ibn Mu'az cewa shi zai musu hukunci, duk hukuncin da yayi sun yarda. Fa hakama, sai Sa'ad ibn Mu'az sai ya hukunci cewa a kashe duk wani wanda zai iya ɗaukar makami yayi yaƙi, baligi kenan, a kashe shi, zuri'ansu da matansu kuma a mai da su bayi. Manzo Allah ya ce kayi hukunci da hukuncin da ya sauko daga saman bakwai, daga saman saman bakwai. Da haka manzo Allah ya kashe su a Madina, wanda kuma yawansu sun fi mutum 800. Mutum 800 da an kamo ka aka ja mara ka kaɗan aka ga gashi, shikenan an san cewa wannan ya balaga, sai a yanka shi. Su wajen mutum 800, ɗaya bayan ɗaya sai da aka yanka su. Da an ja wando aka ga gashi, shikenan sai a yanka. Sauran wanda aka ja wandonsa aka ga babu gashi, sai a ce to kai koma gefe, ka zama bawa. Su ma mata kuma sun zama bayi. Kaga wannan shine hukunci mafi tsanani da manzo Allah ya aikata game da wa'insu kafirai. To manzo Allah ya yi umarni a yi wannan aikin saboda me? Saboda a kausasa, wato a kausasa hukunci akan wa'innan maƙiyan, saboda yin hakan akwai maslahar musulunci a ciki, dan a tsorata sauran maƙiya, domin tsoratarwa wani babban makami ne da ake yaƙar maƙiyi da shi. Shi yasa Turawa suke tsorata mu dan mu ji tsoro, alhali kuma ba komai ba ne, fankon banza ne, amma sai su tsorata mu da makamansu dan mu zuka jin tsoron su, su yi ta barazana. Saboda tsoro wani babban makami ne da ake yaƙar maƙiyi da shi. To manzo Allah ya haka dan a tsorata sauran kafirai waɗanda suke raunana musulmi, suke ganin musulmai cewa masu rauni ne, suna iya yin komai. Sai zama wannan kausasawar da aka yi wa Banu Quraiza, an yi hakan ne dan a tsorata sauran kafirai. Sannan kuma yin hakan rahama ne ga wasunsu, domin wato a za a kange masu ƙoƙarin koyi da su daga aikata irin abin da suka aikata na warware alkawari da yaudara. Sai zama an kange wa muminai sharrin sauran kafir, wanda Allah ya ce walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab, kuna da rayuwa ne a cikin qisasi. In mutum ya kashe aka kashe shi, to ku sauran za ku rayu, dan ba wanda zai je kisan kai. To su ma wa'annan da aka yi musu wannan hukuncin mai tsanani, yin hakan rahama ne ga sauran muminai, domin sauran kafiran su ba za su yi da su warware alkawarinsu ba, balantana su cutar da sauran yan uwa masu imani. Shi yasa Allah ya ce fasharrid bihim man khalfahum la'allahum yadhakkaru, ka kore wanda suke bayan su da su domin su yi tintintini su wa'astu. Wanda suke bayan su su ne kafirai da suke ƙoƙarin warware alkawari. Wannan baya sabawa kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rahama ne ga mutanen duniya, da Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wannan azaba da yawa Yahudawan Banu Quraiza baya nuna, baya kore wannan rahamar da Allah ya sifata shi da ita.
Domin shi manzo Allah rahama ne ga mutanen duniya umuman gaba ɗayansu. Duk da wannan baya hana a yi tsanani akan wanda ya cancanta a tsananta masa, kamar waɗannan kafirai na Banu Quraiza, baya hana a tsanantawa wanda ya cancanta a tsananta masa, amma dai rahaman nan da Allah ya sifata shi da ita tana nan. A nan sai mu fahimci fa'idodin uƙubobi da kuma haddodi da ake rattabawa akan ayyukan saɓo, cewa suna ɗauke da tsawatarwa ga masu aikata irin wannan saɓon. In mutum ya yi zina aka ce a jefe shi, in mutum ya yi sata a yanke masa hannu, in mutum ya yi kisan kai a kashe shi, in ya sha giya a yi masa bulala. To haka wanda ya warware yarjejeniya, in kun kama shi a yi masa hukunci mai tsanani dan 'yan baya su tsorata. Wa'annan haddodin da ake rattabawa da wasu suke ganin kamar rashin tausayi ne da kaza da kaza, a ciki ne rayuwar take. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Allah ta'ala ya ce kuna da abin samun rayuwa ne a cikin kisasi ya kuma abuta hankali. Barawo in an yanke masa hannu, wannan zai zama tsawatarwa gare shi. Haka wanda aka yi masa bulala in yayi zina, ko aka yi masa bulala in ya sha giya, ko in yayi kazafi, da sauran haddodi da ake rattabawa akan saban Allah. Duk ana yin hakan ne dan ku sauran muminai wanda ba kwa saban Allah, wannan ya zama jan kunne a gare ku, ko kuma wannan ya zama rahama gare ku. Dan wani ba zai yi zina da matarka ko yarka ba saboda ya ga hukuncin da aka yi wa wani mazinaci. Wani ba zai yadda ya kashe ka ba saboda ya ga hukuncin da aka yi ma wani da ya kisan kai. Wani ba zai yadda ya maka sata ba saboda ya ga hukuncin da aka yi ma wani da ya yi sata. Wani ba zai yadda ya ta'addanci ba saboda ya ga hukuncin da aka yi wa wani ɗan ta'adda, ba zai yadda shi ya aikata ba. To kaga ku mumine za ku samu zaman lafiya, su kuma masu aikatawa din zai zama tsawatarwa a gare su, masu aikatawa zai zama tsawatarwa da jan kunne a gare su, ba za su aikata ba. To kaga ashe ba rashin tausayi ba ne, bal ba sai a ce wannan yin hakan shine din ma tausayi, domin abin da zai samu mutum a da matsala ta zo ta shafi mutum 100, mutum 100 su shiga cikin bala'i da hallaka, da abin da za a yi a kawar da mutum ɗaya don a cetar da mutum 100, wanne ya fi sauƙi? Gara a kawar da mutum ɗaya don a cetar da mutum 100, wannan abu ne sananne. Gara a kawar da mutum ɗaya wanda aka san shi annoba ne, wanda in ya ci gaba da rayuwa to zai cutar da mutane sama da 100. Wanda kaga hikima ce ta addinin musulunci a cikin wannan. To lokaci yayi tun ɗazu har mun ƙara minti 2 don mu zo ƙarshen aya. Zaka a nan za mu tsaya tafsirinmu na yau. In mun zo darasi mai zuwa insha Allah za mu tashi aya ta gaba. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.